Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Jam'iyyar PDP mai hamayya ta ce duk da sharruɗa masu tsauri da gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya shimfiɗa kafin sulhuntawa tsakaninsa da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Atiku Abubakar Wazirin Adamawa, nan kusa za a kamo bakin zaren tare da farfaɗo da ruhin ƙaunar jam'iyyar a zukatan 'yan ƙasa zuwa ga matakin nasara. Hasashen mahankalta cikin jam'iyyar NNPP ya nuna cewa rikicin siyasa tsakanin mabukata takarar gwamnan jihar Jigawa ba zai haifar da alheri ba, don haka ya kamata a kauce wa zama taron yuyuyu irin na buhun kusa. Cibiyar bincike da horaswa kan harkokin dimokuraɗiyya da ke gidan Mambayya a Kano ta ce yin waiwaye tare da riko da aƙidun Nehu su ne za su kawo sauyi da tsarki ga gurɓacewar da siyasar wannan zamani ta samu kanta a ciki. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsatsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Nan ba da jimawa ba ake hasashen samun wani sauyin sheƙa mafi girma da zai girgiza jam'iyyar APC mai mulki, tare da ikirarin cewa nan kusa kafin zaɓen shekarar 2023 za a ga gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i a cikin jam'iyyar PDP, shi da wasu jigajigai da suka zama wa APC taraku a shiyar Arewa. Mai magana da yawun ɗan takarar shugabancin ƙasa na PDP a harkokin yaƙin neman zaɓe, Daniel Bwala, shine ya bayyana hakan a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Twitter, wadda ke zama martani kan wasu kalamai da gwamna Nasir El Rufa'i ya yi a kan jam'iyyar PDP a baya-bayan nan, yana mai cewa ba zai shiga cece-kuce tsakaninsa da gwamnan ba, domin ya san shi ma nasu ne, kuma nan kusa za a ga sauyin shekarar da zai yi zuwa cikin jam'iyyarsu. Kamar yadda ake faɗa dai, wasu na ganin cewa El Rufa'in yana cikin manyan da APC ke takama da su a shiyar arewacin Najeriya, wanda idan har wannan hasashe ya tabbata gaskiya, to akwai yiwuwar cewa kashin jam'iyyar APC ya bushe, wato dai jam'iyyar da dukkanin mabiyanta za su tsinci talatar su a Laraba. Shi kansa dai Mr. Bwala yana cikin waɗanda suka sauya sheƙa daga APC zuwa PDP gabanin samun wannan matsayi na mai magana da yawun Atiku a harkokin yaƙin neman zaɓe, wannan kuma shi da takwarorinsa cikin jam'iyyar suna ganin cewa nasara ce ke kwankwasa musu ƙofa kuma gab suke da budewa domin samar da iskar yanci ga mutanen Najeriya. Domin cimma wannan buri, tun a makon jiya ne dai kwamitin amintattun jam'iyyar ta PDP ya ce nan kusa za a kawo ƙarshen takun saƙa wanda ake gani tsakanin ɗan takarar shugabancin ƙasa na PDP Atiku Abubakar Wazirin Adamawa da kuma gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike. Ko a tattaunawar da Kowane Gauta ya yi da guda cikin masu yi wa Atikun hidima, Alhaji Yahaya Bugobiri, ya ce duk da sharuɗa masu tsauri da Nyesom Wike ɗin ya shimfiɗa kafin samun wannan sulhu, abubuwa fa sun yi nisa domin ɗinke barakar da ake gani tsakanin su, da kuma kyakkyawan fatan cewa gamewarsu waje guda za ta kawo ƙarshen mulkin da ake yi na jam'iyyar APC.
Iyayen jam'iyya da kuma majalisar koli ta dattawan jam'iyyar PDP suna nan suna kai goro suna kai mari domin su tabbatar da cewa an samu maslaha ko an ɗinke duka wannan baraka. Tuni maslaha ta yi nisa. Na farko dai an zauna da kaɗan daga cikin jigajigan ita uwar jam'iyya da shi Nyesom Wike, kuma ya sassauto daga sharaɗan da ya kafa na yadda yake ganin sharaɗi na sai shugaban jam'iyya ya sauka, sai an yi haka, sai an yi haka. Ya sauko, kuma in Allah da nan ba da daɗewa ba za a ɗinke, za a zama ɗaya, za kuma a tafi yaƙin neman zaɓe domin a kawo ƙarshen mulkin nan na jam'iyyar APC a Najeriya in Allah da.
To Alhaji Yahaya Bagobiri, idan har wannan shine mafarkin ku, ba kwa jin cewa ba girin-girin ba ta mai watakila duk da kun haɗe an samu maslaha a tsakani, kwatar mulki a hannun jam'iyyar APC ba ƙaramin aiki ba ne, ganin cewa 'yan ƙasa har yanzu akwai waɗanda ma suke da tunanin cewa ummul aba'isin halin da ƙasar ta samu kai daga jam'iyyar PDP ne?
To ai abin da nake so a Ne ko a fahimta shine jam'iyyar PDP da kake magana ba ta sa Najeriya cikin wata matsala ba. Ka ɗauki misali ga basussukan da wannan gwamnatin ta ci. Da farko dai PDP ta bar bashi wanda bai haura na tiriliyan 3 ba, amma yanzu muna da tiriliyan 50 da wani ba da aka ci. Wannan ma PDP ce a shekara 7. Kuma rashin tsaro da ya haɓaka gabar da yamma, kudu da arewa, ta ko'ina da ya lalace, wannan ma PDP ce a shekara 7. Yunwa, fatara, rashin ayyukan yi, wannan ma PDP ce a halin da ake ciki yanzu. Saboda haka ƙwace goruba hannun kuturu ba wani aiki ba ne cikin yadda Allah. Jam'iyyar PDP za ta karɓi mulki daga hannun Muhammadu Buhari in Allah da, domin APC ta gaza kuma ba za su iya mulkin Najeriya ba. Wannan shine halin da muke ciki.
Alhaji Yahaya Bagobiri kenan guda cikin sarakan yaƙin jam'iyyar PDP a jihar Kano. Ba wai ga shi kaɗai ba, hatta tattaunawar baya-bayan nan da aka yi da Ladan Lamurde Ojukwu, wato PA ga ma'ajin jam'iyyar ta PDP na ƙasa, ya ce soja fa malamin kansa ne kan halin da ƙasar nan ke ciki, kuma ba sai an gaya wa talaka abin da ya kamata ya yi ba idan lokacin zaɓe ya zo.
Ko a yanzu yaro a da da yanzu zai iya bambanci tsakanin PDP da APC, saboda hali da ƙasa take ciki, babu tsaro, babu kwanciyar hankali, babu abinci, duk abin da kika sani babu shi, ba hanya da mutum zai tafiya. Halin da muke ciki yanzu sai abin da Allah ya yi da jama'a, kuma muna fatan Ubangijin Allah da ya kawo mana saukinta. Amma PDP ta kare mutane, ta sa wadata ma mutane. Kuwa kanku 'yan jarida kun san cewa PDP ta yi wa Najeriya. Mu muna tunanin zuwa bila ne a yanzu, saboda dan takararmu ya daɗe yana nema, bai taba daga hankalinsa ba, yana bin abun sau da kafa. Wannan dan takara yanzu ne farkon safa da yake yi, kuma maganan da yake faɗi yana ce shi da ya kawo wani wanda yake kai shi ma a rama masa. Maganan siyasa ba wai siyasan da za a yi kana zaune a Lagos kana siyasa baka zo inda ake siyasar ba. Siyasa ana yin ta ko ina, amma ya kamata ka zo headquarters din siyasa ka zo ka zauna. Amma siyasa kana zaune daga Lagos kana yin ta ba dai kai ka ko ina kayan da Allah. Siyasa kan ga inda ake yin ta a nan headquarters Abuja, ko ina zaka je. Dan takararmu kuma nan da ake magana a kansa, Wazirin Adamawa, yana ƙoƙari da ko ina, duk abin da aka kira shi yanzu game da maganan PDP, maganan mutane menene, yana gaba yana zuwa.
Ladan Lamurde Ojukwu kenan, mataimaki ga ma'ajin jam'iyyar PDP na ƙasa. Da alama mabiya PDP sun murza kambu ta fuskar yada an gizo da kuma fayyace wa 'yan ƙasar gaskiyar lamari kan salo na irin mulkin da kowace cikin jam'iyyun biyu suka yi wa ƙasar nan, wanda ko a kalaman shugaban ƙungiyar Atiku Support Organization na ƙasa baki ɗaya, Abubakar Kabir Babawo, duk wanda zai ce zai ɗora daga inda shugaba Buhari ya tsaya, to ya kamata ya zama abin tsoro ga talakan Najeriya, tunda dai za a ci gaba da zama a gidan jiya ne.
Na ji wani gyauran Malam Muhammadu Buhari, wato Festus Keyamo, na maganar cewar Asiwaju Bola Tinubu idan ya samu dama a 2023 zai tafi da Najeriya tamkar yadda mai girma Malam Muhammadu Buhari ya tafi da Najeriya. Kaga fa in haka ne yana nufin cewar fa to fa dala za ta tashi daga 700 ko daga 600 da wani abu zuwa 1200, domin Malam Muhammadu Buhari dai sai da ya samu nasara gurin ninninka farashin komai da komai da ya zo ya same shi daga shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2022 da muke ciki. To kaga idan aka ce wai shi ma Tinubu zai zo ya irin abin da Buhari yayi, to ya ilahi ina talaka zai sa kansa? Da wannan nake jan hankalin daukacin talakawan Najeriya da kowa da kowa, ya zama mana wajibi da mu yi gudun fanfalaki daga duk inda muka ga wani abu da ya alama da suna APC. Kuma idan maciji ya sare ka aka ce ko tsumma ka gani, dole ne ka farfala da gudu ka bar wannan gurin. Duk wannan tashin hankalin da ake ciki, a ce wai wani zai zo wai zai dora daga inda mai girma Malam Muhammadu Buhari ya tsaya. Ina ƙara jan hankali ga daukacin al'ummar Najeriya cewa da mi fatali da jam'iyyar APC da kuma gwamnatin Malam Muhammadu Buhari, musamman a mataki na ƙasa baki ɗaya. Sannan mu tabbatar katin zaɓen mu Alhaji Atiku Abubakar, ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP, domin bawan Allah nan ya ce zai privatizing ɗin NNPC, sai gashi har yanzu sun zo sun ce fanar da ita hukumar NNPC ɗin. Mun kasa gane ma wai wani hannu ne ya bayar, wani hannu ne ya karfa, wanda ya kamata a zo a yi mana wannan jawabi. Sannan abin tashin hankali a ƙasar nan, a ce an tura report kusan guda 44 akan ana tunanin wani abu zai faru na ba daidai ba, amma an kasa ɗaukan mataki, an kasa fitowa a mana bayani. Malam Muhammadu Buhari duk abin da ya faɗa babu abin da ya zama na gaskiya. Saboda haka kar mu ƙara zaɓar jam'iyyar APC, domin mun san halin da muke ciki kuma mun ga irin cutar da mu da jam'iyyar APC ta yi. Mu dage da addu'a, mu roƙi Ubangiji Allah ya sa Alhaji Atiku Abubakar shi ne zai zama alkhairi ga ƙasar nan da ma 'yan ƙasar nan baki ɗaya. Saboda haka muna ƙara kiran 'yan uwanmu da har yanzu idanuwansu ba su gama buɗewa ba da su taimaka su dawo jam'iyyar PDP, jam'iyyar da ta yi musu jiya, ta yi musu shekaran jiya, kuma in suka dawo yau ɗin ma za ta yi musu. Ka san an ce wai mai hankali shi yake gane furfurar tinkiya.
Alhaji Abubakar Kabiru Babawo kenan, shugaban ƙungiyar Atiku Support Organization a Najeriya baki ɗaya. Ba wai a matakin ƙasa ba, a jihohi da dama ana jin motsin PDP wajen yaɗa manufa, wanda ko daga jihar Jigawa mun karɓi bakuncin Muhammad Bello Chibo, wadda ke kira ga dukkanin mabiya da talakawa masu zaɓe cewa lokaci yayi da hankalin mai yankan kaba zai koma garna.
Kakar zaɓe ta 2023 tana karatowa. In Allah ya kai mu, ya kamata su yi fatali da jama'iyyar APC, jama'iyyar PDP daga sama har ƙasa. Matakin gwamna a jihar Jigawa, Mustapha Sule Lamido, domin Mustapha Sule Lamido ya cancanta, shi ya gadi siyasa kuma shi ya iya siyasa. Kwana-kwanan nan ba da daɗewa ba, halin da talakawan jihar Jigawa suke ciki, Mustapha Sule Lamido shi ke tausaya musu, ya raba taki a jihar Jigawa.
Amma me isa da can bai raba musu takin ba, sai za a iya cewa lokacin da zai iya zuwa da buƙata ga al'umma?
Mustapha Sule Lamido ai ba bako ba ne wajen gina harkar arziki. Ɗan Jigawa ya san irin abun arzikin da Alhaji Sule Lamido yawa 'yan jihar Jigawa. Har gobe hajibi aikin baban Mustapha shi 'yan Jigawa ke amfana da shi.
Amma wasu suna cewa siyasa ya kuke so kuma da ita kamar gado, mahaifi yayi kuma a zo a ce ga ɗa shi ma ya zo ya mulki al'umma.
Sabida su suke da kishin talaka. Yanzu talaka a jihar Jigawa, APC ai ta saka shi cikin wani mawuyacin hali. Domin yanzu talakan jihar Jigawa bai san wutar NEPA ba sai zamanin Alhaji Sule Lamido. Bai san titi mai kyau ba sai zamanin Alhaji Sule Lamido. Dan kishin ƙasa ne, talaka ne a gaban.
Alhaji Muhammad Bello Cibo kenan, ɗan jam'iyyar PDP mai hamayya. Mafitar da yake nema wa al'umma dai da alama sai an yi aiki tukuru kafin samuwarta, wadda kuma cikin jam'iyyun hamayya da suke hankoran samun damar ci gaba da mulkin jama'ar ƙasa, har da jam'iyyar nan ta NNPP mai kayan marmari, wadda rikicin buƙata su ma ke gwara kan jagororin Jigawan da masu neman takara cikin jam'iyyar. Akan wannan ne Alhaji Abubakar Suleiman Adani ya ce dole ne a haɗa kai tsakanin shugabanni fa, muddin ana son buri ya cika na kifar da APC tare da kawar da PDP, tunda dai dukkaninsu sun zama tsohon yayi.
Muna roƙon Allah, muna roƙon Aminu Ringim ya daure su haɗa kai da shi da Sabo na Kudu. Mu samu hagu da dama, in ya so mu samu hagu ta make PDP, dama ta make APC.
Baya za yi su 'yan jihar Jigawa su yadda da kai na cewar ana ganin shi Sabo na Kuɗin har yanzu bai bar jam'iyyarsa ta APC ba?
Lokacin da Sabo na Kudu yake ta ɗaukan dukiyarsa da lokacinsa yake taimakon tafiyar mu ta NNPP, mutane sun san lokacin, sai yanzu ne suke mana magana cewa bai dawo NNPP ba. Me ya shigowa jam'iyya? Obasanjo yana kurkuku ma aka ɗauko shi aka bai takara ya ci zaɓe. Malam Shekarau yana nan, malamin makaranta ne ma aka ɗauko shi, Buhari ya ɗaga hannunsa ya ci zaɓe. Idan ana magana cin zaɓe, ana magana muhimmancin mutum, zuwa ake ɗauko mutum a cikin ɗakinsa, kai a kurkuku ma an ɗauko mutum an tsaye da shi zaɓe in zai wa al'umma amfani.
Kuma ko da shi a zuciyarsa ba shi da tunanin ya tsaya ya fito ya nemi wannan abin da kuke tunani yayi.
Yayin banda Sabi ya zo ya ce da malam zo mu haɗu mu yi, ai ba za ka ji labarin wannan ba. Ai Sabo ne ya zo ya samu malam, wanda malam ne ya kamata a ce ya je ya samu Sabo, amma Sabo ne ya zo ya samu malam, kuma daman can abokinsa ne, tare suke mu'amalar su a ɗaki. Yanzu ne malam ma ya bari ta fito fili.
Ku wani zai ce ba za ku iya kai bantanku ba ne ba jam'iyyar taku ta NNPP din, sai kun koma kuna karama karama.
Ai jam'iyya siyasa babu zancen cewa wani ya maka kurin cewa zai iya kai bantansa. Ita magana ce kai gayya ce, kama kama ce, ba gonar wani bace ko gidan wani, kasuwa ce, dole sai jama'a sun zo.
Alhaji Abubakar Suleiman Addani kenan, jigon siyasa a jihar Jigawa. Kuma da kalaman nasa za mu karkato da akalar shirin zuwa jihar Kano, inda za mu fara da tsagin masu yabawa da wakilci da kuma ribar demokuraɗiyya wajen jin kai da sama wa al'umma madogara. Daga yankin ƙaramar hukumar Shanono, mun ji Murtala Haruna Faruruwa yana jinjina wa Honorable Barau Jibrin Maliya bisa namijin ƙoƙari da ya ce ya yi wajen gyara musu malalan wata gada a yankin su da ke ci musu tuwo a ƙwarya.
Mai girma sanata, mun samu kanmu cikin wata matsala ta karyewar malale kusa da gadar Faruruwa yamma da Faru. In ka je ta za ka mazaɓar Goron Dutse, sai ya zama na gurin ya zama tarkon masu kwacen babura, wanda da ka zo gurin kana faman ya za a ka fita daga wannan guri na malale da ya karye kusa da gada ta yamma da garin Faruruwa, sai ka ji duka a jikinka, a barka nan kwance cikin jini, a ɗauke mashin ɗinka. A kwana-kwanan nan an kwaci mashinan mutum uku kuma aka bar su da jiya. Sakamakon haka aka rasa da za hanyar ta zama ana tsoronta da magariba ta gabato. Muna sanarwa da Sanata Barau Jibrin ga halin da muke ciki, cikin gaggawa ya ba da umarnin a yi maza maza a je a gyara wannan guri dan al'ummar mazaɓin karamar hukumar Shano da ke arewacin Shanono su samu kwanciyar hankali su bi hanyar cikin lumana. Akwai mazaɓar Goron Dutse, Tsaure, Faruruwa, Shanono, Kadamu, Alajawa, har da ma makotan Katsina da makotan Tsanyawa, duk wannan hanya ta hada da su gaba ɗaya. Godiya ta al'ummar mazaɓar Faruruwa da sauran mazaɓu huɗu na yankin arewacin karamar hukumar Shanono baki ɗaya bisa kabakin arziki da mai girma Sanata Barau Jibrin, sanatan da Allah ya mana baiwa da ɗaukaka da shi a Kano ta Arewa, wanda ba dan shi ba da Kano ta Arewa sai dai ta ji ana yi.
Murtala.
Haruna Faruruwa kenan, ɗan siyasa daga yankin Shanono. A yankin ƙaramar hukumar Tarauni ma mun ji wani taro na tallafawa masu ƙananan sana'o'i wadda mashawarci na musamman ga gwamna Ganduje Shehu Isa Direba ya yi domin bunƙasa jarin su na ƙananan sana'o'in dogaro da kai da jarin naira 10,000 10,000. Har ma a wajen taron Shehu yake fayyace dalilinsa na yin wannan aiki a wannan lokaci.
Akwai shagunan da na sani wanda tun ina ƙaramin yaro ake ma'amala da su. Yanzu ka wayi gari sai ka ga mutum sai dai yana riƙe da shagon ne kawai, in ka duba shagon ba komai a ciki. Su basussuka ne da al'umma suke ci suka karya su, wasu kuma yanayin tsadar rayuwa ya sa ba za su iya, jarin su bai kai abin da za su iya ci gaba da saro waɗannan kayayyakin ba. To kar mu zo garin neman gira kuma mu zo mu rasa ido. Wanda ake da su a hannu sun samu sana'ar su, kuma a zo a rasa su, kana fafutukar kuma ka ɗebo wasu. Shago 100 muke so mu bawa wannan tallafin, wanda za mu ba kowanne naira 10,000 10,000. Ba mun san cewa zai isa ba ne, sai dai don mu rage zafin rashin da ake ciki saboda yanayin da rayuwa ta yi tsada. Kuma wannan al'amari ne da ya shafi duniya, duk ƙasashen duniya suna cikin yanayi na talauci. In ka duba America, kuka ake yi na magana tsadar rayuwa da tsadar abinci da abubuwa na masarufi.
To ai zargin da ake kamar gwamnati ce ta sabbaba waɗannan.
Shi yasa na baka misalai da duk irin waɗannan manyan ƙasashen, an ka duba duka ga sunan suna cikin wannan fatarar. Wani abu ne da ya shafi duniya. Fatan mu kawai mu koma ga Allah, domin shi ne yake wanzar da zaman lafiya, shi yake wanzar da arziki.
Alhaji Shehu Isa Direba kenan, hadimi ga gwamnan jihar Kano kan harkokin yaɗa labarai. Can ma dai daga yankin karamar hukumar Nasarawa, mun ji Tijjani TJ Bakin Dogo yana yin wasu kalamai na siyasa bayan godewa jagororinsu da suke ɗawainiya da al'ummar da suka zaɓe su.
Mu mutanen karamar hukumar Nasarawa, ƙwallo aka garo mana kawai karasa ta zami a cikin zare, domin deputy gwamna kuma ɗan takarar gwamnan gobe mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ɗan karamar hukumar Nasarawa ne. Don haka mu biki ake bin mu, ya zama dole mu zo mu fito kwanmu da kwarkwatan mu nan jam'iyya ta APC mai albarka. Sannan dan majalisar mu na tarayya Dambu mai hawa uku wanda zai tafi hawa na huɗu muna fata. Shi yasa muke jan hankalin al'ummar karamar hukumar Nasarawa. Majalisar tarayya ba fa a tubar sabon yankan rake ba, magana ake ta mataimaki na musamman, magana ake ta gogagge wanda ya san office office da zai shiga ya lalubo abubuwan da za a taimaki matasan karamar hukumar Nasarawa. Shi yasa Nasiru Alhamed gogagge ne, duk wani wanda yake majalisa ba ma a jihar Kano ba, a ƙasar nan baki ɗaya ya san gogewar Nasiru Alhamed.
Amma wasu daga cikin 'yan ƙaramar hukumar taku ta Nasarawa suke cewa sun gaji da wakilcin da yake musu, ya dawo ya zo ya ɗan huta.
Kaji kai ma ka ce wasu, shi kuma dan adawa ko ruwa ka fada sai ce ka da kura. Ina so in sanar da su da nisa kolo ya hautura ka alaramma, domin duk wanda bai zama gogagge ba, karamar hukumar Nasarawa ake magana, kirari ake mana da mini Najeriya. Mu yan karamar hukumar Nasarawa, cikin ayyukan alkhairin da Nasiru Alama da yake a karamar hukumar Nasarawa, akwai matashi da ya je ranar Juma'an nan ya samu aiki a NBC. Nasiru Alamar ne ya ɗauke shi ya kai shi gunda ya sikirinin a motarsa, da ya gama ya huce majalisa.
Matashi Tijjani TJ Kawaji Bakin Dogo, ɗan siyasa a yankin ƙaramar hukumar Nasarawa. Batun yin daidai ko rashin daidai a cikin sha'anin mulki dai, kowanne yana da sanadi kuma kowanne yana da matakan ɗauka daga talakawa masu zaɓe domin saita alƙiblar shugabanni kan abin da ya dace ko akasin haka. A yau ne dai aka yi bikin farfaɗo da aƙidar NEPU karo na shida wadda ke cika shekaru 72 da kafuwa, kuma a nan Kano, kamar yadda aka saba kowace shekara, cibiyar bincike da horaswa kan harkokin demokuraɗiyya da ke gidan Mambayya ita ke shirya taron domin tunatar da jama'a aƙidun NEPU da PRP, wala Allah domin kar su zagwanye daga cikin tunanin 'yan siyasa, musamman ma na wannan zamani. Shugaban taron, Farfesa Mustapha Ahmad Isa, ya bayyana cewa siyasa aƙida ita ce tubalin da matasa za su riƙa wajen samar da sauyi ga gurɓataccen mulki wadda ake yi a yanzu da sunan demokuraɗiyya.
Aƙida ce ta sa suka kafa wannan jam'iyya, ba don kuɗi ba, don wani abu da suka yarda da shi na nemo wa talaka yanci da kuma tabbatar da cewa da abin da aka yi masa an yi masa ne bisa adalci, kuma da abin da yake na rashin adalci sun yi ƙoƙarin gusar da wannan abu. To waɗannan mutane ne waɗanda suke talakawa ne, ba masu hali ba. Lokacin da suka kafa wannan jam'iyya ba su da komai, kuma an ta yi musu abubuwa na wulakanci da shizgunawa, an ɗaure su, waɗansu an kashe su, amma dai da haka ba su bar wannan aƙida tasu ba. To kasancewar wannan cibiya an kafa ta ne don ci gaba da nuna wa jama'a waɗannan aƙidu na mutane irin su Malam Aminu Kano da sauran abokanansa, shine da ake ta gabatar da wannan tarurruka duk shekara a tuna wa mutane gwagwarmayar da suka yi da irin aƙidar su, don ya zama darasi ga waɗanda suke neman shugabanci a yau da kuma waɗanda suke siyasa a yau. Saboda haka su kansu waɗanda suke nema a yau, ko da ba su da kuɗi, ba su da hali, to wanda suna da irin wannan aƙida kada su damu, a ci gaba da gwagwarmayar. Ko dai ba a samu abin da ake so ba da yawa, za dai a samu kaɗan.
Prof, ganin yadda a yanzu talauci ya katutu a zukatan mutane da kuma yadda kuɗi yake taka rawa wajen canja alƙibla da aƙidar siyasa, akwai wani lokaci da kuke hasashe cewa za a iya samun tabbatuwar waɗannan mafarki da kuke da su?
To, kamar da yadda shi shugaban wannan cibiya ya faɗa a jawabinsa na ƙarshe, a ƙasar nan dai yanzu kashi 70% ko fiye da haka ma na mutanen ƙasar nan matasa ne. Kuma an san in ana maganar rashin kuɗi, matasan nan su ne dai ba su da ƙarfi, ba su da kuɗi, amma saboda yawan su ana ganin suka haɗu, suka haɗa kansu, kuma suka tabbatar cewa sun samu irin wannan aƙida. To, duk wata jam'iyya, duk yawan kuɗin su, in dai wannan matasa suka haɗu, suka gabatar da nasu manufofin da suke ganin su ne za su kawo a ci zaɓe, to za su iya kawo kayar da kowace jami'a ce, duk da cewa dai ba su da kuɗi. To amma babban ƙalubale shine su kansu matasan kansu a rarrabe yake. Saboda haka babban ƙalubale na farko shine su matasan su haɗu, su haɗa kansu, kuma su tabbatar sun samu wata aƙida sahihiya da za su a gaba wajen tabbatar da sun canja yanayin yadda abubuwa suke a ƙasar nan a yau.
Farfesa Mustapha Ahmad Isa. To amma cikin jam'iyyun siyasar da muke da su akwai waɗanda suke gudanar da lamuransu daidai da aƙidu ko tsare-tsare irin na NEPU. Kamar da Abdulmajid Yakubu Daudu shine shugaban jam'iyyar PRP a ƙasa baki ɗaya, ya ce manufofin jam'iyyar su sun saje da ƙudurin cibiyar Mambayya na samar da kyakkyawan shugabanci ga al'ummar ƙasa.
Ita PRP daman tsatsaga ta NEPU ce, to kusan kaman jam'iyyar PRP ci gaban aƙidu ne na NEPU da kuma gwagwarmaya ta NEPU. Wannan rana da aka yi wannan taron tuna da mazajen NEPU, yadda mazajen jiya suka fito, suka sadaukar da rayukansu, suka tara, suka haɗa kawunansu, suka tsara abubuwa da tare, suka fito, suka tsaya, suka dunkule waje ɗaya, sannan kuma suka yaɗa aƙidar, suka tsaya, suka tabbatar da sun fatattaki wannan tsarin na zalunci. Wannan abin da aka yi a lokacin shine yanzu za a sake yi idan ana sa a fuskaci wani abu. Abin da aka yi a baya shi din ne dai, same formula ne za a sake adopting. To ita jam'iyyar PRP musamman ta aƙida yanzu, wacce ita ce su Malam Balaraba Musa, su Malam Aminu Kano, da kuma ra'ayi na irin su Yusuf Bala Usman ike dore a kai a yanzu wanda nake jagoranci, abin da muke kenan kyankyasan matasa, gaya musu aƙida, sanin mutuncin kansu, da kuma yaƙi da tsayawa da nema wa ƙasar nan mutunci, da kuma siyasar gina ƙasa. Don matasa yanzu ku sani cewa yanzu muna da matasa kusan miliyan 70 wanda suke zaune duka razibi, kuma wallahi wa'annan yaran ba za su yarda da wannan tsarin na talauci da mulkin mulukiya da maguzanci da fir'aunancin nan ba, ba za ta taɓa sabuwa ba.
To akwai masu ganin cewa wannan aƙida da kake magana a kai tuni magabata sun tafi da su, musamman Ismaila Aminu Kano da kake magana.
Gashi ina gaya maka muna aiki a kai CRP aƙida, ina wani ina ta tafi? Duk wa'annan matasa yau da ka gani akalla yara sun kai 200, kowanne ka ji aƙida yake ta. IPRP aƙidar da aka ƙara ana gama cewa wannan tafiyar ta juyin juya hali ce, gurguzu ce zalla ita za a yi. Kuma idan mutum ya ƙi ko ya so, sunna ce ta Ubangiji. Duk inda tafiya yake, in zalunci ya yi zalunci, Allah yakan fito da tsari wanda zai zo ya juyar da wannan zalunci, ya kifar da shi, a tabbatar da wani tsari.
Comrade Abdulmajid Yakubu Daudu kenan, shugaban jam'iyyar PRP na ƙasa baki ɗaya.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Zulaihad Yusuf Ajida, Umar Suleiman, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
Freedom, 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 freedom.